إله إلا أنا فاتقون.
Yunazzilu mala'ikata, ya Allah na saukar da mala'iku, ma da yake shine Jibril, domin Jibril shine jagoran da Allah ya ba shi wahayi ke kai wa manzanni da annabawa. To mala'ikun nan suna sauka da ruhi da wahayi, wanda shi wahayin nan shi ke raya zukata ga baki ɗaya. Duk wanda aka so ma aka mana har zuwa ya tafi karatu Alqur'ani ba ka da daidai da mai zuwa karatu Alqur'ani. Babu abin da ke raya zukatan mutane irin wahayin da Allah ke sauko yake aiko mala'iku su zo su karanta da shi. Abin da suke karantarwa ɗin nan idan suka zo, Allah ya ce yana saukar da shi ne. Abin da suke cewa annahu yadda lamarin yake, la ilaha illa ana, ku gaya musu babu abota da gaskiya sai ni, in ji Allah. La ilaha illa ana fattaquni, sannan kuma wato ku kiyaye dokokina, bi ma'ana ku ji tsoro. Ni ne nake kafa doka, dan haka idan Allah ya kafa doka, doka shi za ku kiyaye. To amma mutane nawa ne suke tsallake dokar Allah su je su yi da'a da dokar gwamnati? Wani ma baya bin Allah amma da dokar matarsa. To Allah ya ce ka gaya musu, shine abin da Annabi Nuhu farkon manzo ya karanta, shine abin da Annabi Ibrahim ya karanta, shine abin da Annabi Musa ya karanta, shine abin da Annabi Isa ya karanta, shine abin da shugaban halittar Allah gabaki ɗaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta. Duk manzannin da Allah ya kawo ya aiko su zamani bayan zamani suna karantar da al'umma ne akan cewar wato ku kiyaye dokokin Ubangiji, kada ku haɗa Allah da kowa, dan babu dalilin da zaka bauta wanda bai iya aikin Allah. Yanzu halitta kawai za ka ɗauka da rawa. Idan kai aski, wani duk sati duk sati ke aski, wani duk mako guda yake yanke farcensa. Amma da za a yi aski, in ka taɓa kan za ka ji babu komai. Da za a tsaga kan sai dai jini ya fito da wani abu mai yauƙi da ruwan ruwa da jijiyoyi, amma a cikin kan babu gashin da su take fitowa. Kuma da za a sa kwamfuta duk duniya ba mai nuna maka yadda gashin yake, domin Allah ya aje abin da yake aiki ba mai taimakonsa. Yanzu wannan farcen da za ka yanke ƙasarsa ba ka ganin wani abu, jini ne zai fito. Amma da za ka bar farcen daga nan zuwa ranar ita sai ka rinka cewa ya maka tsawo, ba ka san ka ci abinci da shi. Lokacin da yake girma kuma da za ka kura idanu ba za ka ga lokacin da yake tsawon ba, domin lokacin da Allah ke aiki ba mai taimakonsa. Saboda haka Allah ke nuna mana cewa shi aikin sa naka dole ka kiyaye dokar Ubangiji idan kana neman zaman lafiya. Allah yake cewa mene a gaba?
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Khalaqa samawati wal ard. Ubangiji shine wanda ya kage halittar samai wal ard da ƙasa bil haqqi, da gaskiya, da abin da yake nashi ne. Duk abin da ka gani a cikin sama da abin da ka gani a ƙasa babu wanda ya kamfani da Allah. Amma duk wani mai kuɗi da ka gani a garin ku, idan wasu ka janye hannu a jarin su, za ka sha mamaki. Inda ya haɓaka an ce duk jihar Kebbi, duk jihar Sokoto ba ɗan kasuwa kamar wannan, to ba kowa ke iya tafiya shi kaɗai ba. Dole sai ya samu masu masa aiki, sai wani ya ce ga jari na a samu, ni ma a riƙa fitar da riba. To a cikin kayan sama, a cikin kayan ƙasa babu kayan kowa, na Allah ne. Kuma lokacin da zai aikin sama da ƙasa ba a kalla ya kwaikwaya ba. Bil haqqi, da gaskiya. Ta'ala, Ubangiji ya ɗaukaka amma yushrikuna, da abin da suke haɗa shi da shi. Domin duk wanda ka kira ka ce ya sama zai sama. In an ce maka akwai minista ko wani kwamishina da kuke da shi na ƙasa da Sufairo, to an halicci ƙasar da Sufairo ɗin tun ba a yi kakansa ba. Kowa tashi yi wata da ƙasa a garin su. Kuma duk sai ka gama zamanin ka kaf an buɗe ƙasa an sa mutum ya zama labari. To shi ne ya ƙage halittar sama, ya yi ƙasa, ya fitar da duk waɗannan abubuwa da suke tsari. Kayan Allah ne, babu kayan wani. Ba dalilin da ya sa ɗan adam ya ba abin da ba Allah ba. Allah ya cewa.
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Khalaqal insana, Allah shine ya kage halittar mutum. Ayal insani shine mutum. Ka duba yadda Allah ya aje su man kai a inda ta dace. Da ya halicce ka sai sanya ma gira, sai sanya ma gashin idanu, sai sanya ma gashin baki, sai sanya maka wani gashi a cikin hancin ka wanda idan ka shaki wani abu yana tacewa. Ubangiji ya haɗa dangantaka tsakanin kunne da idanu da baki, wanda duk wanda ya samu matsala a cikinsu sai ka san akwai matsala a cikin jikinka. Ubangiji ya sanya wata jijiya tsakanin idanun nan naka da kwakwalwarka, ya sanya wani zare wanda kana kallon abu cikin saƙon guda za ka ga abin ya kwanta maka a rai. Tsarin Allah ya maka yatsu guda biyar, in ya maka shida ba zai dace da hannun ba, in ya Ma huɗu hannun ba za ka iya riƙe abin da kake so ba. Ya ma yatsu biyar a kafa shine Allah. Kuma ya jera su, kowanne ba tsawonsa ɗaya ba, ba girmansa ɗaya ba, amma kowa da amfaninsa. Kuma a jikin yatsun kowane Ubangiji ya fitar da gashi a cikinsa, ya maka gaɓoɓi, ya aje maka wuya, ya fitar ma da hanyar numfashi da hanyar cin abinci, ya aje maka yadda al'aurarka take, ya aje maka yadda za ka lankwasa, ya aje maka yadda za ka juya, ya aje maka yadda za ka zauna. Wannan aikin na Allah ne. Shi ya kaji halittar ɗan adam. Da bakinka kawai yanzu idan ka kama wannan bakin, kana ɗanɗanawa a cikin kyautar da Ubangiji ya yi. Yanzu an sha ruwa yau, idan ka je irin shan ruwan sa Alhaji Mansur, aka je aka tara maka wannan, ga zaƙi, ga daɗi, ga daɗi, ka san daɗi daban, zaƙi daban, daɗi daban. To idan kana da lafiya, in Allah ya so ya nuna maka abin da daɗi, kana sa wanda zaka ce gishiri yawa, kana sa zaka ce kai wannan sanyi yawa, sai su din Allah ya halitta, kana dora a bakin ka, Allah zai gaya ma abin da ya ya nuna ma bayi ga yadda za su yi a cikin halittarsa. Ya halicci ɗan adam min nutfatin, asalin shi daga duwar mani wanda yake kazanta ce, ya faru da bai da sulbi wata rayu, yana fita tsakanin ƙirji da gadon baya. Mace da namiji suke haɗuwa su sanya shi, in an fito da shi a waje, shi mani ba zai baka sha'awa. Kwana 40 sai mai da shi dukan jini, kwana 40 sai mai da shi yankin tsoka, kwana 120 sai Allah ya hura maka rai, ya fitar maka da duk waɗannan gaɓoɓin. In an ganka za a ganka kamar kadangare inda za a haife ka a lokacin. Amma ana kwana ana tashi sai ya fitar maka da siffofinka. Dan adam ɗin da ake tare da shi yana fitsari a tana ce ɗauke shi daga makarantar nan, yaran ne mana fitsari a nan wurin, kuma ku tafi da shi, yaran yana jin barci. To amma fa idza huwa khasimun mubin, sai ka same shi yana mai husuma a wajen al'amarin Allah, yana cewa babu Allah. Dan adam sai ya ce maka babu Allah. Ai kamar wane? Kamar Ubay bin Khalaf ya ce wai yanzu idan mun mutu nan da ina muke? Yanzu da ina yake? To yanzu masarar da zai shuka ai damuna ba ta zo ba. Wataƙila kana nan da iri a gidanka, kana da buhu guda, kana son ka shuka. Buhu gudan nan Allah ya ga dama shi zai mai maka da shi buhu 30, kuma ya sauƙaƙe maka a tsarin Allah dan kada ya baka wahala. Idan ka zo ka zuba shi a tukunya, buhu 30 da zaka dafa a tukunya za ta iya kuma buhu 100 lokaci guda, sai ta kumbura ta yi yawa. Amma sai Allah ya matsa idan ya sauƙaƙa ma ɗan adam, saboda aikin Allah baya wahala bayansa. Sai ga ɗan adam yana jayayya da Ubangiji, yana cewa wai wane ne, waye bai shi bai yarda da shi ba. Akwai wani mutum da ke da'awa a wata ƙasa wanda ko ma akwai ƙasar ba wani guri kaza ce ba, ba shi da hannu, ba shi da ƙafa, ba da ake tura shi, amma yana karanta da duniya cewa babu Allah. Kuma a babu Allah har yanzu kuma babu wanda zai iya mai da hannu, har yanzu babu wanda ya mai hannu, har yanzu babu wanda ya mai ƙafa. Domin tun da Allah ya cire sashin da yake so a jiki, to ko ɗan adam ya zo da samu, sai dai ya samu wani abu daban. To dai gashi yana jayayya da Ubangiji, yana cewa babu Allah. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Sai Allah ya ce a gaba.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Wal an'ama, da dabbobin ni'ima, ai su ne raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Su ne ake ce masa dabbobin ni'ima wanda kuke mu'amala da su a gida. Allah ce khalaqa, shi ne ya halitta su. Ka duba yadda Allah ya ma saniya. Yanzu saniya guda ko raƙumi mai ƙarfi, duk yawan mutane suke nan wurin, da zai haukace raƙumin ya zo ya fusata. Inda Allah ya ba raƙumi dabara da Allah ya ba ɗaya daga cikin wannan, ba mai iya daure shi. Da Allah ya ba saniya dabara da Allah ya ba ɗaya daga cikin wannan, ba za a sarrafa shi ba. Amma yaro ɗan shekara 10 sai ya kora raƙuma dubu, saboda ba a ba shi hankalin da Allah ya ba mu. Imam Qatada ya ce lokacin da Allah ya halicci mala'iku sai ya ba su hankali zalla, babu sha'awa, shi sa mala'iku ba su saɓon Allah. Ya ce lokacin da Allah ya halicci dabbobi sai ya ba su sha'awa zalla, babu hankali, shi sa ba a ɗora musu takalifi ba, dan dabba ba ta san ciwon kanta ba. Ya ce lokacin da Allah ya halicci ɗan adam sai ya haɗa mai da hankali da sha'awa. Idan hankalin mutum ya fi sha'awarsa yawa, ya rinjaye sha'awarsa, sai ga mutum na ɗabi'a irin ta mala'iku. Idan ko sha'awarsa ta fi hankalinsa yawa, ko da yana sarauta, ko yana malinta, ko da yana jagorancin al'umma, sai ga da rayuwar da dabba ba bambanci. Kana fira da shi ma da ta minti 15, sai ga ya cire Allah a cikin tsarin, yana gina rayuwa yadda za a samu abin duniya. To wannan shine ɗabi'a da Allah subhanahu wataala ya.
Ya ce wal an'ama, da dabbobin ni'ima kamar yadda na ambata mana, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, khalaqaha, Allah shine ya halitta su, kuma ya halicce su ne lakum, domin yadda a gare ku, ya ce lakum fiha dif'un, a cikin kuna da mene? Kuna da dumi na tufafi. Domin Allah ya ba ku a cikin dabbobi, yanzu saniyarka za ka yi mamakin abin da Bafulatani ke yi, har ruwan sama ya ƙare yana ciwo ba, yana kiwo amma bai ciwo a cikinsa ba. Akwai ɗumin da Allah ya baya, yana matsar nonon da yana sha, Allah na tare mai wannan damuwa a jikinsa. A'a, ko dif'un da Allah ya baku daga cikin shi shine kuke yin tufafi da shi. Za ga an yi rigar sanyi da fatar sa, an yi da fatar raƙumi, ka yi belt, ka yi takalmi, ka yi hular sanyi, ka yi jaka, ka zuba kayanka. A cire wannan fatar a jeme maka, a yi maka rigar kujera da shi, a yi maka rigar tebur da shi, ka rinka ado da shi. To Allah ne sai ya ba ku wannan domin ku samu jin daɗi a cikin ni'imomin Ubangiji. Wa mana sannan da ababen amfani masu yawa, kamar nonon da ku tatsi nonon su, kuma ku hau su, su sa ku sa musu garma su ku yi noma da su. Sannan su waɗannan dabbobin, ku ɗauki kashinta ku yi taki da shi, ku ɗauki kashinta ku yi alli, ku haɗa magunguna da shi. Sannan ku ɗauki abubuwa da dama. Kuma waɗannan dabbobin duk da ka gansu haka, sun fi ka ƙarfi, sun fi ka dabara, sun fi kaza, sai Allah ya ba su da riga guda ɗaya, takalmi guda ɗaya. Kai ko in ka ga dama ana zafi, sai Allah ya baka ilimin, sai ka sa riga mara nauyi. In ana sanyi, ka sa riga mai nauyi wacce za ta tare ka daga sanyi. Idan ana ruwa, sai ka sa riga mai leda wacce ba za ta jiƙa ka ba. Wannan kyauta ce Allah ya ba ɗan adam. In ka ga dama ka sa slippers, in ka ga dama ka sa sandal, in ka ga dama ka sa canvas, in ka ga dama ka sa kobashu, in ka ga dama ka sa hafshu, duk wannan Allah sai ya baka. Su ko sai ba su kofato kawai a ƙafarsu guda ɗaya. Idan sanyi ya zo, sai Allah ya fitar da wani abu daga jikinsu, sai ya hana su jin sanyi ta kofato, domin su bayi ne na Allah, ba bayin mutane ba ne. Idan zafi ya zo, sai ya fitar da wani abu da yake kare su daga shi, sai ya zanto musu yana musu sinadarin da yake kare su. To wannan aiki ne na Allah. Wani haka aka sannan kuma daga cikinsu ne kuke cin naman su, ku yanka, ku yi dambun nama, ku yi kilishi, ku yi balangu, ku yi tsire, ku yi malashi, ku shanya. Wanda ya ce duk ya hore muku wannan. Yanzu ɗan adam da a ce an ba mu ƙarfi irin na raƙumi, wanda raƙumi na iya ɗaga abin da ya kai kg 250 da bakinsa. Abin da raƙumi zai kama da bakinsa ya ɗaga shi haka, ɗan adam baya da za a yi mutum guda ɗaya ya kama shi ya ɗaga irin baiwar da Allah ya masa. Ka duba, raƙumi zai iya tafiya daga nan har ya haɗa da Agadas bai sha ruwa ba. Idan ya sha ruwa daga nan garin ya ƙoshi, to Allah ya ajiye mai raguwa da idan tafiya ta tafiya a cikin sahara, idan ya buɗe ya samu damuwa na zafin rana da kishi, sai a buɗe wani, sai ya kwararo, sai ya tafi wani, sai Allah ya raba shi a jikinsa, ya ci gaba da rayuwarsa. Amma sai Allah ya hana shi wannan hikima, yana shi dabarar nan. Yanzu da an ba raƙumi irin hikima da wayan da Allah ya ba mu, to sai ji ana cewa za a yanka shi, ai kai ka san da wahala. Eh, a ce za a yanka shi, ai kai ka san ba zai yiwu ba. Saboda haka aikin Allah na Allah ne, ɗan adam ba zai iya wannan aikin ba. Allah yake cewa:
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Wa lakum fiha jamalun. Allah ya ce kuma akwai abun ado game da dabbobin nan idan kuka mallake su. In kana son ga abu mai nishaɗi da faranta rai, ka samu wanda yake da kiwo na dabbobi, yana da tumakai ko yana da awakai ko yana da shanu ko yana da raƙuma. Allah ya ce to akwai ado cikin lamarinsu. Yadda ado yake, jamalun ɗin shine abu faranta rai nasu, wani ado da kake jin kai kana jin abu mai daɗi, wannan nawa. Hina turihuna, yayin da suke dawowa gida, sun dawo daga kiwo, kana zaune sai ga ɗanka ko ƙaninka ko yaron da ke maka kiwo ya koro ma dabbobinka, daga nesa za ka hango naka ne. To akwai faranta rai idan ka hango su. Allah ne ke ba wa bayi wannan. Kuma wa hina tasrahuna, sannan kuma da yayin da suke fita da safe, kana zaune sai aka ce zo tafi kiwon nan, sai ya turo garken nan. In ka kalli garken nan ka ga duk naka ne, to akwai farin ciki mai yawa gaske. Amma sai Allah ya bambance tsakanin ka kai kadai kana mallaka shanu 5,000, akwai mai shanu 20,000, akwai mai awakai, duka haɗa naka ne. Kuma ba a sa ba magana kuɗin makaranta, dan baka taɓa jin ko ka taɓa jin makaranta awakai ba, ba su da hankali. Ko ka taɓa jin sakandare, gwamnati secondary school ta shanu? Babu ita. Ko ka taɓa jin NEA ta awakai? Babu ita. Saboda ba a ba su hankalin za su fahimci abin da ake yi. Sai ka mallake su, su zanto naka ne. Allah ya ce akwai farantawa. Wanda ya baka wannan ya kamata ka gode masa. Yanzu awakan da sai ka dawo ana Tsakanin mu da su. Haka hikimar Allah take hana mu ganin aljanu. Haka hikimar Allah take koye mana mala'iku. Duk abin da aka koye shi ya fi daraja. Shi sa hatta matan nan da muke auren su yanzu, malam, ina kake ta ganin mutum saboda shi mai kuɗi ne ya sa riga shara-shara ya cika aljihunsa da kuɗaɗe? Ai ba a yawo da kunya, kunya ake ji. Ƴan uwan Fulani ma ko kuɗi za su dinga sai sun juya bango, ni da kai na sai ya juya ne ya kalli mu, saboda sanin hikimar daraja irin ta kuɗi. In ka gansu a waje to sun lalace ne, ba masu kyau ba ne. Haka mace take, idan ka ga mace a waje tsirara to ba mai kyau bace, domin kyanta shine ɓoyewarta. To Allah mai girma ɗaukaka ya nuna mana haka, kuma ya ci gaba da nuna mana irin ni'imar da muke samu daga cikin dabbobi.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
Waɗannan dabbobin Allah ya ce wa tahmilu asqalakum, suna ɗaukar kayan waɗanda suke ɗin nan, kayan nan masu nauyi. Domin da kuma duba yadda baiwa Allah ya ba raƙumi, sai fa ya kwanta a ƙasa, yana ƙasa za a yi mai lodi, ya miƙar da ƙafa sai ya miƙe da kayan da kai aka ce a ɗora mana kayan har abada ba za ka tashi. Haka ake ɗora wa shanu kaya. Waɗannan duka kyauta ce Allah subhanahu wata'ala ya ba ku. Idan suka ɗaukar muku ila baladin lam takunu balighi, garin da ku ba za ku iya zuwa shi ba, illa bi shiqqil anfus, face da ƙyar da wahalar rai. In aka ce ka tafi, to in ba ka haura kuma ba akwai matsala. Amma sai ka hau kan raƙuma, ana zafin kai kana kansa, kuma ga kaya sannan ga mutum. Ka hau kan saniya, ana ga kaya kuma ga mutum akan saniya. Sai da kai ga garin da in aka ce kai ka taka ka tafi ba akan abin hawa ba akwai matsala. Allah ya ce ni na hore muku wannan illa bi shiqqi anfusi, face da wahala ta rai wanda yake da kyar. Inna rabbaka, lalle ne lamarin Ubangijinka, rabbukum, lalle ne lamarin Ubangijinku, la ra'ufu, mai tausayawa ne. Ba dan Allah na tausayi ba da sai mu bai shan wahala, ba zai yi mota ba, ba zai mashin ba, sai a ce an yi postin din ana rama na biyu ce to kaga yau saura wata 6 azumi, zan taso zan zo Zaria, sai mu rankaya, ina ganin nan da kwana 92 na zo Zaria, kuma sai mu kamo, kuma sai mu zo nan an gama, kuma mutum ya koma. To amma Allah yana da tausayin bayi, sai ya hore mana abin da za a yi tafiya mai yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ka tashi daga jirgin sama daga nan, sai ka yi tafiyar da a da sai ka yi kwana da kwanaki ba ka je ba. To haka Allah ya hore maka dabbobin nan ka hau su. Su suna jin zafi, suna wahala, amma ba su iya gaya maka suna jin zafi ba. Kuma Allah ya cire musu wannan damuwar domin ba ya ɗora musu hukunci ba. To suna iya kai ka. La ra'ufun, Ubangiji mai tausayawa ne, kuma rahimun, wato Ubangiji mai jin kai ne na tausayin bayi masu imani wanda suka gane girman Ubangijin da yake wannan kyauta. Allah ya ce:
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Wal khayla, da doki, wal bigala, da alfadari, wal hamira, da jaki, litarkabuha, Allah ya ce na halicce su ne domin ku hau su, wa zina, ku yi ado da su. Allah ya ambaci wannan da doki, shine alkhaila, doki, wal bigala, da alfadari, wal hamira, da jaki. Allah ya ce litarkabuha wa zina, na halitta muku waɗannan don ku hau su kuma ku yi ado da su. In sarki ya kai sarki sai ya hau doki ya ado da shi. Talaka yana da kaya sai ya ɗoro shi akan jaki. Mai kuɗi sai ya hau kan alfadari. Allah ya ce duk na hore muku wannan ne ku hau kansu ku yi ado da su don ku ji daɗi. Wannan ne malamai suka fitar da haramci da halacci na cin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan a matsayin ado. Alkhaila shi doki, wal bigala alfadari, wal hamira da jaki. Malamai suka ce tunda Allah ya ce litarkabuha wa zina, kawai Allah ya halitta su ne don ku hau kansu kuma ku yi ado da su, suka ce ba a ci. Amma maganganu da yawa sun biyo, malam ma ya zo ta kansu. To amma abin da muke ambatawa, malamai suka ware doki, suka ce an ci doki ko ana cin doki bisa dalili kaza. Wannan magana ce ta malamai kuma sun isa su faɗi wannan magana. Haramta da halasta muƙamin Allah ne, ta bakin su ake ji. To amma in baka ci doki ba, Ni ina ganin ya fi maka zaman lafiya. Dan ina kallon saniya ko ina kallon akuya, babu da zai kai ci doki. To amma malamai sun ce ana cin doki bisa da dalilin da suka kafa shi a kai. Wa ya khaliqu ma la ta'lamuna, Allah ce zan ci gaba da halitta abin da ba ku san shi ba. Kaga da ana hawa doki, ana hawa alfadari, ana hawa jaki, amma dama akwai jirgin ruwa, sai Allah ya zo jirgin ƙasa, yasa aka yi mota, aka yi mashin, aka yi keke, aka yi jirgin sama, aka yi kumbo apollo, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Allah ya ce wa ya khaliqu ma la ta'lamun. Zan ci gaba da halitta abin da da ba ku san shi ba. Domin da duk waɗanda suka yi wa'azi da ba sa yi da wannan lasfika da muka yi. Shehu Usman bin Fodiyo, Allah ya masa rahama, ba san waɗannan lasfikokin ba. Duk wanda ya rasu shekara 30 baya, an yi wata waya mai 909, amma ba irin waɗannan ba ne. Kafin waɗannan wayoyin su fito, duk iyayenmu da kakannin babu waɗannan, kuma sun yi rayuwar ta wannan. Ta fi tamu yanzu zaman lafiya. Domin alheri, idan mutum ya ɗauki wannan waya a matsayin alheri, to alheri ce. Yanzu waɗannan ababen da muke magana da su tsofaffin abubuwa ne, idan ka tafi wani wuri ba da irin waɗannan ake aiki. To kwanan da za a yi wasu waɗannan waɗancan ɗin masu zama ƙauyenci. Allah zai ci gaba da halitta abin da ba a sani ba. Motar da aka kashe janar mota a Abuja, a Lagos, ana rama yau da za mu gama tafsir a ce an baka ita. In Allah ya da ba za ka koma gida ba sai ka samu siyan. Dan ka je wallahi da Bauchi dariya za a dinga maka, ka ga wata mota da ya ɗauko tun 1904 ake hawa motar. To an daina yayin ta. Motar da ake hawa a yau kana ganin babu irin ta, wani ya siyo ta ya zo da ita Aliyu, ko ya zo da ita Jega, ko ya zo da ita Tambuwal. Wannan motar nawa? A ce naira miliyan 95. In ana kwana ana tashi kai tsohon sai ga wani an bashi ita kunya hawa yake. Ta gama zamani. Yanzu idan wani ya ɗauki hoton mu, ana ta ce mana ai mun ga hoton kun buɗe tafsiri. Da za a ajiye hoton nan ana rama shekara 60, 50, jikokin musu kala sai su kwashe dariya su ce kaga wani shiga kamar mahauka. Kai kuma ba mamaki a yanzu rigar da Allah rama ya sa ta baka sha'awa. Saboda zamanin ke. Amma za a zo a wuce shekara 60 kawai za ka ɗauko. Ai daga nan garin zuwa Shagari ai babu nisa. To lokacin da Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari ya shugaban ƙasa, inda ana rama dai na san muna small small ko. Amma irin tashan da ya yi, irin rigar da ya sa akwai ban mamaki. Ana cewa ba a taɓa yin shugaban ƙasa mai ado irinsa ba. To yanzu idan ka je ka sa irin kayan da suke sawa, dariya za a yi ba. An wuce wannan zamani. To mu ma namu za a wuce shi. Yanzu wanda suka fara sallah a nan, idan an sun shekara 100 da mutuwa, an sun zo ba sa gane masallacin nan. To bayan shekara 100 abin da za a yi na ƙarin gine-gine, in an ce ka zo masallacin Rahama ka nuna shi, ba za ka iya nuna ba. Domin an canza tsarin ginin, an canza tsarin windunan, an canza tsarin kayan hasken, an canza tsarin abubuwa. Haka Allah ke tafiya da zamani bayan zamani, yana halitta abin da ku ba ku san shi. Allah ya sa mu gane wannan. Allah yake cewa:
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Wa ala Allahi qasdu sabil, kuma bayanin hanya madaidaiciya ga Allah take. Allah shi ke nuna mutane, kaga wannan hanyar ka bi ta za ka bulle. Wannan aikin Ubangiji ne, shirye da bawa sai wanda Allah ya so ya shirye da shi ke shirye. Wanda Allah bai shirye da shi ba, wallahi ba zai ga wannan shirye ba. Yanzu azumin nan da aka fara, wanda har a gama azumin nan ba zai saurari tafsiri ba, ba zai bi sallah ba. Kuma a kusa da gidansa ake yi, ba zai iya zuwa ya saurari Qur'ani ba saboda ba shi da rabo. Saboda qasdu sabili, bayanin maka hanya madaidaiciya a wajen Allah take. Wa min haja'ir, sannan akan ta akwai karkatacciya. Wata hanya idan an biyo ta ba ta bullewa, domin hanyar da girman kai ke shiga ba ta bullewa, hanyar da ake ma Allah kishiya ba ta bullewa, hanyar da ake rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta kai mutum zuwa ga inda zai kai labari. To Allah sai ya aje hanyoyin nan guda biyu, amma sai ya faɗi magana wacce magana da mai imani mai hankali ya kamata ya gane ta. Allah yake cewa a ciki, walau sha'a, da Ubangiji ya ga dama, da ya so, la hadakum ajma'ina, da ya shirye da ku gabaki ɗaya duniya, Allah ba zai kare ko ɗaya ba. A wajen Allah babu wahala. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya ga dama, da duk wanda suke cikin ƙasa sai ya yi su masu imani gabaki ɗayan su. Kullum dukkanin su jami'an gabaki ɗaya, da maza da mata, da na da da na yanzu, da farare da baƙaƙen, Allah ya ga dama da ba wanda zai saba wa Ubangiji, in ya ga dama sai ya yi masu sallah.
Saboda Allah ya halicci wuta, kuma Allah ya aljanna, kuma sai ya cika wuta, ita kuma aljanna kuma gidansa na nan da baki. Allah ka ba mu. Allah ya ce:
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'a. Kuma ubangijin nan shine wanda yake saukar da ruwa daga sama. Saman nan ba da nisa ba. Iskar da muke shaƙa malam daban, iskar da shuka take shaƙa daban, iskar da muke fitarwa daban, iskar da shuka take fitarwa daban. Sai Allah ya haɗa wancan iskar da wannan iskar, sai ya haɗa da ruwa, sai ya umarce shi ya tashi, sai ya tsaya a sama kilomita 2 tsakaninka da ruwan, wani ba ya kaiwa. Idan tsuntsaye suka taso, za ga Allah ya musu ilhama, ko jirgin sama ne ya taso, baya tsayawa ƙasar ruwa, sai ya kawo sama ruwan don ya samu natsuwa da tafiya. Ƙasar ana ruwa, amma sama jirage da tsuntsaye suna yawo. Sai ya aje ruwan, sai ya haɗa wannan iskar da wannan saƙa, sai ya gizagizai. Hadari da ke kallo shi kuma yana control da ruwan, ruwan daban, hadarin daban. Shi ke raba ruwan, ya ce yana son a saukar da lita kaza a ƙasar Tambuwar. Allah kaɗai ya san adadin da abin da ya saukar, kuma shi kaɗai ya san abin da ya saukar dan aikin sa ne. Lakum minhu sharab, don a cikin ku, daga cikin wannan ruwan da yake saukarwa, a ciki akwai wanda kuke sha, Allah ya san adadin litar da za ku sha. Wa minhu shajar fihi tusimun, kuma da shi ɗin nan bishiya, Allah ya san wanda bishiya za ta sha, kuma Allah ya san wanda kuke kiwo, abin da ake kiwo zai samu a cikin ruwa, da tsuntsu da dabba da mutane, da abin za su sha, da wanda zai koma kogi, da wanda zai koma idan bohol, da wanda zai koma idan ruwa. Ubangiji ya san adadin litar da ya saukar don kayan sa. To idan ba ka wannan ba za ka yi. Allah yake cewa:
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Yumbitu lakum bihi, Ubangiji azzar'a, Ubangiji yana fitar muku da shi ruwan da yake saukowa daga sama, sai ya fitar muku da shuke-shuken da kuke yi. Idan ka shuka gero, sai geron sai ya haɗu da ƙasa, sai ya haɗu da ruwan, sai Allah ya fitar da wani sinadari a ciki, sai ya kumbura, sai ya fito. Kwana 5, kwana 7, kwana 10, sai ga yadda yake fitowa, yana girma, yana girma, yana girma. Wata ran kuma sai ga 'ya'yan shi suna rayuwa. Kana cewa za ka yi shinkafa ka, za ka ɗinke wakenka, za ka tona gyaɗarka. To da shi Ubangiji ke shayar da wannan ruwan guda ɗaya. Ruwa ɗaya ne Allah ke fitar da wannan shuke-shuken nan. Wa zaituna, da ruwa guda ɗayan nan kuma yake yin zaitun. Ɗanɗanon zaitun daban fa, ɗanɗanon masara daban, ɗanɗanon alkama daban, ɗanɗanon wake daban, ɗanɗanon dawa daban, amma da ruwa ɗaya Allah yake raya su, saboda aikin na Ubangiji ne, umarni kawai ke bayarwa. Wan nakhila, da dabino, wal a'naba, da inabi. Allah ya ce wa min kulli samaratin, da kowane abu da kuka sani na 'ya'yan itatuwa da aka halitta, ko mangoro, ko gwanda, ko gwaiba. Gwaiba ka san tana da bauri a bakinta. Akwai abarba, tana da tsamin tsamin a bakinta. Mangoro tana da zaki a bakinta. Lemo yana da tsami a bakin shi, da ruwa ɗaya Allah ke bayarwa. Wannan bishiyar sunan darbejiya, tana da ɗaci. Idan ka tafi kuma akwai mangoro a gefenta, amma da ruwa ɗaya Allah ke shayarwa. Ruwan da ke rayarwa, Allah ke rayarwa da shi, da shi yake fitar da rake. In ka sha rake ka ji zaki. Ka san dole ka bayar da rake saboda daga Kaduna ke wani. Inna fi zalika la aya, hakika cikin wannan akwai abin lura ga mai hankali. Amma li qaumi yatafakkaruna, ga mutane waɗanda suke fahimtar abin da Allah yake karantarwa, su ne masu tunanin su gane cewa kai, ai Allah fa Allah ne. Aikin Allah na Allah ne, aikin ɗan adam na ɗan adam ne. Ba wanda ya isa ya aikin Ubangiji sai shi Allah. Allah ya ce a gaba:
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wasakhkhara lakum al-layla, shine ya hore muku dare. Yanzu a cikin daren nan wani ya taso ya taho nan. Kuma horewar daren nan ilaji yake, yadda za ka tuɓa wannan rigar malam ka sa wata anjima, haka Allah ke tuɓa dare a nan garin.
10 har ta wuce. To yanzu wani garin a duniya suna nan suna sallah asuba, wani gari yanzu suke sallah, yanzu suke azhar, yanzu suke sallar la'asar, yanzu wasu wurin suke shan ruwa, yanzu rana ta faɗa a wajen su, yanzu kuma yanzu suke yin sahur, yanzu sun tafi aiki, rana ta daga ƙarfe 10 na safe, muna ƙarfe 10 na dare. Kuma Ubangiji shi ke juya nan garin, shi ke juya can garin, kuma baya kuskure, domin shi kaɗai ne a cikin zatinsa da ayyukansa ba za a yi kuskure ba a cikin aikin Allah. Ba da dalilin sa wata wani ba wannan ba. To Allah shi ne ya hore muku dare, wannan hara da Yuni, wa shamsa da rana wacce take fitowa ɗin nan, wal qamara da wata, duka Allah ya ajiye su akan falakin su. Ita duniya an karanta rotation and the revolution of the earth, tana juyawa duk awa 24. Wani lokaci dare sai ya fi rana tsawo, wani lokaci rana sai ta fi dare tsawo. Allah shi ke ba da wannan aikin. Wani lokaci sai ga awa 12 dare, awa 12 rana. To shi ke shigar da wannan rana inda take akwai nisa mai yawa. Akwai taurari wanda sun fi duniyar nan girma sau miliyan. Kuma idan ka daga haka a kanka da daddare yanzu, in taurari su fito daga nan za ka bai wuce girman maɓallin ka ba a idanun abin da Allah ya nuna maka. Bai wuce girman maɓallin ka ba a ido. Amma a halitta ta duniya da muke girma, muke zaune a ciki, ta kai ta girma duniya da ya kai sau miliyan. Ita duniyar da muke ciki, da za ka duba ta a cikin falakin Ubangiji, kamar ka ɗauki ɗan ƙanƙanin ƙwayar gero ne ka jefa shi a sararin daji, ba za ka ganta ba. Amma Allah ya daraja ta, ya fifita wannan duniyar, ya aje rana a inda take, duniyar ta juya ta yi mana hidima, ya aje wata ya mana hidima, ya aje taurari ya mana hidima, ya sarrafa iska ta shigo ta yi mana hidima, saboda Allah ya aje mu kuma ya kawo mana Annabi Muhammad ya karantar da mu girman wanda ya yi wancan ranar, ya nuna mana wanda ya yi wata, ya nuna mana wanda ya sama, ya nuna mana wanda ya yi ƙasa. To sai aka nuna mana wannan dan ka gode ma wanda ya yi. Ita duniya da kake kallo kamar tana da girma a wajen Allah, a wajen Allah ba ta da girma. A wajen Allah ba komai ba ce. A inda muke yanzu da za ka ɗauki ƙwallon kamar yadda masu ilimin kimiyya suka ambata, ka kama kiyashi, don wannan mamakin an ce duniya za ka yi take ba za ka ji ba. Ka ɗora kiyashin, ka ɗora ƙwallon a kan ruwa, ka ɗora kiyashin ka juya ƙwallon, za ka kiyashi na ta yawo bai masu ƙwallon tana juyawa. To haka muke a bayan ƙasa. Inda ruwa yake ya fi ƙasa yawa, inda daji yake ya fi gari yawa. To Allah yake aje mana da abin da za ka samu da wanda zan samu da wanda zai same ka, duk a rubuce yake wajen Allah. Shi ba za ka yi wannan Ubangijin wayo ba, ba za ka ɓoye mishi a inda za ka je shiga Allah bai ganka ba, babu. To shi ne wanda ya hore mana rana, ya hore mana wata, wannan jumu da taurari, musakkaratu bi amrihi, ya hore su da umarninsa da ikonsa suke tafiya. Wani taurari da ake nuna ya suna nuna maka nan gabas ne in ka bata. Duk masanan da suke lura da ya taho sai ce a nan ba hanyar kaza ba ne, wannan aikin Allah ne shi ya hore su. To inna fi zalika la ayatin, hakika cikin wannan la ayatin akwai aya. Aya shine abin da mai hankali zai kalla ya ji tsoron Allah ya gane girmansa. Amma li qawmi yaqiluna, ga mutane ma abota hankali. Idan mutum bai da hankali ba zai gane ba, sai ya ce ai nature ce take. Zamanin shekara 7,000 baya, kowa aka haifa a gidansa shekara 7,000 baya ba shi wani labarin. Wata iska ta haɗu da kaza, shi yasa aka juya duniya, wasu duwatsu suka fito. In ka tafi sai ka tada wani dutsen Allah ya mai murhu. Baban baban kakanka shi ma haka ya samu dutsen, kuma haka za ka bar dutsen, kai ma haka za ka tafi. Kaga wani dutsen ya jirkita kamar zai faɗi, haka Allah ya ajiye shekarun da ba wanda ya sani sai Allah. Ka tafi ka tadda ruwa iya kallon ka ruwa, haka Allah ya ajiye wannan ruwa, ba wanda ya san lokacin da Allah ya zuba ruwa. Ba mai gudanar da lamarinsa, kuma akwai halittu a cikin ruwa wanda sun fi na tudu yawa. Amma Allah shi ke juya su da arzikinsu da abin da za su samu. To amma ɗan adam bai gane wannan ba saboda ba yana da hankali amma sha'awar ta fi hankalinsa yawa. Allah ya ce mene a gaba?
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwan, da abin da Allah ya fitar muku da shi daga cikin ƙasa, ƙasa guda ɗaya, ruwa guda ɗaya, a gona guda ɗaya, wanda ya shuka guda ɗaya, amma abubuwan Allah ya ga dama sai ya fitar da su launi daban-daban, kowanne da kalarsa. Wani ganyensa sai ya zanto kore, wani ganyensa ya zanto fara. A Da shi wata fulawa ma aka shuka maciji baya zuwa wurin. Wata koriya ce, wata siririn ganye gare ta, wata kaza, duk Ubangiji yake tsara wannan yadda ya ga dama, ba ɗan adam ba ne, ba hikima a ciki. Inna fi zalika la ayatin, hakika cikin wannan akwai ayoyi, amma da kawai ya tafakkarun, da mutanen da suke yawa azantuwa su gane Allah shine Allah. Ke Allah rahma.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا، لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kuma
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. صدق الله العظيم.
A sanar da rama ina karatu har Larabawa ba sa cewa komai. Wallahi da ya je keta cikin fararen mutanen nan, Allah ma ɗaura fuska. Aka kira shi, aka kira shi ya zo ɗaura fuska. Allah Allah, ina tunawa ne ba lokacin da ya na ɗaya a gasar karatu Qur'ani ta duniya. Kai, Allah ma ya ƙara albarka. Kuma duk karatu da muna da wani ma shi take koya mata tajwidi ko. To abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladarsa. Kuskure da muka yi, Allah ka ba mu ikon gyara kafin mu haɗu da kai ya Allah. Wannan haɗuwa ta mu ta albarka, Allah ka tausaya mana. Allah, masu da suke damu a ƙasar nan, Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah, duk mai hannu a cikin ta'addancin da ake idan ya samu buƙatar sa, Allah, in ɗan siyasa ne, Ubangiji ka hana shi zaɓe, ka hana shi kwanciya. Allah, idan ɗan kasuwa ne, ka ɓaci jari ka mai da shi matsiyaci. Allah, idan ma'aikaci ne, Ubangiji ka ɓaci hankalin da ya aiki ma da za a ba shi albashi. Allah, idan mai lafiya ne, Ubangiji ka karɓa lafiyar ya Allah. Idan mai sarauta ne, Ubangiji Allah, ko fadanci ko ba ne, Allah kada ka bashi. Allah, muna roƙon ka, in mace ce, Ubangiji Allah ka hana ta nasara. In namiji ne, Allah ka hana shi. Allah, in mai ilimi ne, Allah ka ƙwace ilimin sa. Ya Ubangiji Allah, duk mai hannu akan cutar da mu, a kashe mutanen mu, a zalunce mu don biyan buƙatar su, Ubangiji Allah ka mana magani. Allah, muna roƙon ka, laifukan da muka yi maka, Allah ka tausaya mana ka yafe mana. Allah, mun yi laifi, Allah ka kama mu da abin da ya ishe mu. Ya Ubangiji Allah ka tausaya mana ka ɗauke mana. Allah, muna da ɗabi'u mu, Allah ka raba mu da su. Allah, muna da halayen mu, Allah ka raba mu da su. Allah, cutar da kake jarabawa da ita, rashin lafiya, in ka jarabce mu da cutar jiki, Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Allah, cutar da zuciya take kama ko guda ɗaya, Allah ka shafe mu da shi. Allah ka raba mu da girman kai, ka raba mu da hasada, ka raba mu da sharri, ka raba mu da ƙarya, ka raba mu da mugunta, ka raba mu da nuna isa. Ya Ubangiji, mu ba komai ba ne, ba wani abu da muke da shi Allah, kai kake da mu, da abin da muka samu da wanda ba mu samu ba, Allah duk naka ne Allah. Bayan ka ne Ubangiji, ka ba mu zuciya mai riko da alheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa azwajihi ummahatil mu'minin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mun saurari tafsirin Alqur'ani mai girma wanda muka saurara daga bakin Hafiz Nafi'u Usman, wanda ya ja mana baki da bakin farkon suratul Nahl har zakuwa aya ta 13, wanda Ustaz Aliyu Ashir ya fassara muna, Aliyu Rashid Makarfi ya fassara mana wannan karatu, kuma sakataren masallacin ne na wannan ƙungiya ta Jama'a da Izalatul Bid'a wa Sunna ta Najeriya. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan karatu da suka yi wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya ƙara musu lafiya da fahimta da ƙasashe mu wannan karatu. A to sannan kuma ina sanar da musamman jama'a musulmi cewa wannan karatu da ake yanzu nan, gobe insha Allah ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 8 za a samu wannan rediyo insha Allah ta riba lokacin da aka sha ruwa kaɗan za ka saurari wannan karatu in Allah ya so. Saboda haka masu rediyo sai a kula, lokacin da bayan shan ruwa kaɗan za ka saurari wannan karatu har zuwa lokacin sallar tarawih. Muna fatan Allah shi taimake mu, kuma za mu dakata a nan domin awa ɗaya ɗaya ce za mu yi karatu, mutane su yi haƙuri bisa ga haka nan. Domin gwargwadon hanyar da tsarin da muka karanta bakin rediyo aka sa nan bai tsaya ba. Ba za mu ƙara ba, ya ƙara ce ya samu ƙari game da matsalar can ga yan rediyo ɗin. Muna fatan mutane za su yi haƙuri ga haka nan. Za mu dakata in Allah so, sai gobe za mu ɗora daidai da muka aje. Mu gayyaci shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal, Alhaji Rilwanu Ado Aliyu, sai ka zo ka buɗe mana wannan wuri, ka rufe mana da addu'a, sai kuma gobe Allah ka mana lafiya.
اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, wannan haɗuwar tamu Allah ƙara mata albarka. Wannan tafsiri da waɗannan malamai suka gabatar mana, Allah Ubangiji muna roƙonka ka ba mu iko yin aiki da abin da annabi wuri. Abin da an hani Allah ka ba mu iko hannuwa baki ɗaya. Muna da taro domin wannan sauraron wannan tafsiri, Allah ka fahimtar da mu. Allah in ka fahimtar da mu kuma ka ba mu iko yin aiki da abin da muka fahimta. Allah ka sa wannan ya sanadiyar haɗuwar mu a aljanna firdausu baki ɗaya. Muna roƙonka Allah, ka san buƙatocin bayan musulmi daban-daban. Allah ka biya ma kowa buƙatar su ta alkhairi. Akasi Allah ka baddala zuwa alkhairi ka biya mana. Mata masu juna biyu Allah ka saukar da su lafiya. Marasa lafiya na gidaje da asibitoci Allah ka ba su lafiya. Na kan ba lafiya Allah ka ba mu iko amfani da ita daga yau mu